أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Lahadi, wanda shine 21 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 26 ga watan biyar a shekara ta 2019 lissafin da ake kira miladiya. Kamar yadda muka ji karatun aya ta 4 da ta 5, bal haddata 6 a suratu An-Nisa. Abin da ya rage dangane da sura ta ko aya ta 4, ina jin bai wuce magana akan raddi ga waɗanda suke da'awar a halaccin auren mata fiye da huɗu ba. Wannan shine kawai abin da za mu tattauna akan wannan, sai kuma mu je aya ta 5 insha Allah ta'ala. Dan na san abin da ya kamata mu karanta dangane da abin da Malam Sa'idi ya ambata duk mun karanta. Yawwa. Mas'alar abin da ya shafi waɗanda suke ganin ya halatta mutum ya auri mata fiye da huɗu kuma suke dangana hakan ga addinin musulunci, kamar yadda na ambata kwana biyu da suka gabata, kawai saboda dai mai da martani da ƙarfafa hujja da kuma kawar da shubuhohi. Amma in ba haka ba, mafi yawan al'umma, mafi yawa suna kan abin da Alƙur'ani ya ambata kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar. Illa irin wannan abun akan samu wani lokaci ka samu wasu mutane ko saboda tasirantuwa da ƙin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, ko kuma a wasu manufofin daban da yaƙi da addinin musulunci da nuna mutane ai fahimtar addinin musulunci gaba ɗayansa ma fahimta ne, kowa zai iya amfani da Ƙur'ani ya ɗora fahimtarsa a kai.
Kamar yadda za ku ji masu irin wannan da'awar sukan faɗi. In ba ku manta ba, shekaru da dama da suka gabata, ban iya tuna adadin shekarun ba, an samu wani bawan Allah da ya auri mata wajen 89 a wannan ƙasar tamu, wanda a hukunce an yi maganganu, malamai sun yi maganganu, kuma da yake lamari ne na harkokin yaɗa labarai, sai aka samu waɗanda ma suke yaɗa wannan ɗin a matsayin ai ra'ayi ne. Gashi fa su ba su yadda ma mutum ya wuce mace ɗaya ba, in ana zancen yanci, suna son yancin mata da surutai irin wannan. To amma saboda dai a nuna musuluncin kawai fa ba shi da wata ka'ida, kowa ma ya abin da ya ga dama, suka yi ta yaɗa irin wannan ra'ayin, wanda ma bai akwai wanda ma ba su san wani abu dangane da Najeriya sosai ba, sai da suka ji wannan abun sai su yi ta tambaya, ku dama haka kuke? To kaga mutum ɗaya ne ya abu, amma saboda an yaɗa shi an ce a Najeriya, sai a ɗauka Najeriya ma ko da yawa haka ake aure. Gaskiya ne akwai wasu al'adun da za ka ji mutum yana da mata har wajen takwas. Akwai wasu ƙabilu da wasu suna musuluncin ma kuma, amma kuma fahimtar su ga musuluncin ba ta yi ƙarfi, ko in ce malamansu sun bar ilmantarwa sosai ta yadda har ana samun irin wannan, ko kuma a ce irin wanda mutane ne da suke ƙarƙashin jahilci, sun jahilci haƙiƙanin shari'ar musulunci. In ba haka ba, babu wani dalili daga cikin Alƙur'ani, in dai a wannan ayan ne da muka karanta cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, daga iya wannan mutum ya kafa hujja ya ce masna ana nufin biyu, wa thulatha sai a haɗa biyun da uku, wa ruba kuma a haɗa biyar ɗin a haɗa su da huɗu, sai a ce kai mata tara. Wannan babu wani hankali da zai iya istinbatin irin wannan daga nassin Alƙur'ani. Kuma fa'ida har yanzu ta magana akan wannan ita ce amfani da wannan irin damar wajen dawo da mutane kan fahimtar usul, wato addini a riƙa fahimtar sa fa daga asalinsa. Ba daidai ba ne mutum ko dan ya iya larabci ya kafa kansa a matsayin malami kuma ya zo ya ce zai karanta Alkur'ani ya fahimci shi yadda yake so, ba yadda malamai suka fahimta ba. Wannan ba ilimi ba ne. Yawa, ko ya zo ya ce ai shi yana da yanci ya ɗauki ra'ayin da yake so a musuluncin, shi ma dai musulmi ne, don haka tunda musulmi ne zai iya fahimtar komai, kuma komai ɗin da ya fahimto a dangana wa addinin musulunci. Wannan muna cikin hatsarin waɗannan abubuwan yanzu, musamman ga mutanen da suke bibiyar a kafofin da ake kira kafofin sadarwa ta social media. In kana ganin kwamatalar da ake yi, a mutum zai ji damuwa da tashin hankali akan yadda musulunci ya koma ake ya galgala shi haka, kowa yake fahimtar su abin da ya ga dama. Ya'yan uwa, mu gane Alqur'ani ba zai yiwu a fahimce shi ba sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yiwu a fahimce su yadda ya kamata ba idan ba a bi hanya da kuma tafarkin magabata na ƙwarai ba. Kullum zaka ji ana cewa bin manhajin as-salafus salih, wannan ba abun wasa ba ne. Suwaye as-salafus salih? Ɗinnan ba wata ƙungiya bace. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai, ma'ana ɗaliban sahabbai, da kuma atba'u tabi'in, waɗanda suka bi su tabi'ai ɗin suka ɗauki karatu a wurinsu. Waɗannan su ne musulmin farko da suka fahimci addinin musulunci. Bai halatta wani ya zo da wata fahimta da ta saba wa fahimtar su ba cikin abin da yake a ƙuru-ƙuru yake a karantarwar addinin musulunci, mutum ya ajiye magana su ya kawo abin da ya saba wa Qur'ani da hadisai da kuma fahimtar waɗannan mutane kuma ta zama an karɓe ta. Wannan ba abu ne da za a yi sakaci da shi ba. Yana daga cikin babban abin da ke jawo mutane dama bala'i a addini, zaman malamai da rashin faɗakarwa. In dai malamai za su yi shiru, ba za su faɗakar da mutane ba, to lalle za a yi ta samun sabon abubuwa. Kowa zai kawo fahimtarsa a addini ya ce haka take, sai ce ai shi ma musulmi ne. Zaman mutum musulmi baya mai da dukkan abin da ya ambata ya zama musulunci, ballantana har a dangana wa wannan, a dangana wa musulunci wannan abin. Don haka dole ne musulmi kafin ya zama musulmi ya zama yana bin musulunci, ba musulunci ne zai bi shi ba.
Ai kun gane zance na. Yau ba zai yiwu a ce an bar musuluncin haka kara zube, kowa ya aikata abin da ya ga dama, kuma sai a ce wannan abin da ya aikata shi ma musulunci ne, sai a ce me hujja, sai a ce ai shi ma musulmi ne. A'a, wannan ba a fahimci abin daidai ba. Zaman mutum musulmi shine ya aikata musulunci irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci. Ba tsaurin ra'ayi ba ne dan an ce mutane su koma musulunci irin na farko. Ai ana zance ne dama a al'amuran da ba sa canzawa, al'amuran da suke ba na ijtihadi ba, al'amuran da suke ba na ijtihadi ba, harkokin aqida da kuma usul da aka gina addini akai, yadda ake kafa hujja, usulul istidlal, yadda ake kafa hujja a musulunci, waɗannan abubuwan yadda suke tun farko zamanin manzon Allah sun haka za su tsaya har tashin kiyama. Amma inda ake samun saɓani shine wajen fahimtar abubuwa a matsalolin da ba na aƙida ba, matsalolin furu'a, inda aka samu wani malami a baya ya taɓa faɗin wani abu ya saba, to ba matsala, an samu wani ma ya saba a zamanin yanzu a matsalolin ijtihadi. Ijtihadi, an gane abu. Amma in aka ce abu ijma'i ne, to bai halatta ba wani ya zo ya kharqin ijma'i. Kun fahimci me ake nufi da ijma'i? Mas'alar da gaba ɗayan malaman duniya sun haɗu ra'ayi ɗaya a kanta tun zamanin sahabbai, ba a taɓa samun wani sahabi da ya saba ba, ba a taɓa samun wani tabi'i da ya saba ba, ba a samu wani daga cikin atba'ut tabi'in da ya saba wannan ba, a ce an yi ijma'i a kanta. To haka kawai sai wani ya zo ya ce ai ni ma musulmi ne, ni ma na karanta alqur'ani, don haka zan faɗi ra'ayina. Musulunci gaskiya ba haka yake ba, kuma wajibin malamai ne a tashi tsaye wajen dawo da mutane kan asalin musulunci yadda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba shishigi ba ne, wannan ba tsaurin ra'ayi ba ne, wannan shine daidan da yake wajibi akan kowane malami ya aikata. Barin mutane suna aikata abin da suka ga dama, malamai kuma su yi shiru, ko dan tsoron wai kar a zargi malami, ko dan kar a ce masa dan kaza, ko dan a ce kar a yi masa wani suna, ko kuma makamancin wannan, ya ji tsoron faɗin gaskiya, kuma a bar mutane suna abin da suka ga dama, musulunci a zo a canza shi. To za mu wayi gari in aka ci gaba da haka, wata rana samari da yara da za su taso daga baya ba za su fahimci meye musulunci na hakika ba. Kuma wannan dama ita ce manufar makiya addinin musulunci. An fahimci wannan? Don haka wajibin malamai ne duk lokacin da aka samu irin waɗannan matsaloli a yi musu martanin da ya dace da su. Na farko, wajibi mu sani faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce fankihu ma taba lakum wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Wannan uslubi, ko in ce salon magana, a ce masna wa thulatha wa ruba, na gaya mana ran da muka yi tafsirin wannan cewa uslubi ne da ake yi dan a nuna zaɓi dangane da wani abu da aka baiwa al'umma zaɓin su yi shi. Ma'ana dukkanku ya jama'a, a tsakaninku in za ku yi aure, to wani ya auri biyu mai son haka, wani kuma mai son ya auri uku uku ya uku. Ma'ana in an ce uku uku a larabci ba ana nufin uku da uku ba su zama shida. In gane uslubin yanzu? Ko mu yanzu nan a Hausa, ai wani abun idan aka yi masa kalma biyu yana nuna ta'akidi da ƙarfafawa ne, ko ba haka ba? Misali a ce an yi wa mutum ƙarfa-ƙarfa, me ma'anan ƙarfa-ƙarfa? A fi ƙarfinsa. Kaga ma'ana nufin ƙarfi ne da wani ƙarfi da wani ƙarfi suka haɗu ba dan an maimaita kalmomi. An fahimci wannan? Don haka salo ne na magana. Yawa, salon magana ko ana fahimtar sa a wurin masu asalin zancen, za ka sai a koma gun Larabawa. Irin wannan zancen ana yin sa, za su ce maka i ana yin sa. To amma me yake nufi? Yana nufin a haɗo lafuzan da aka ambata sai a tara su, a ce biyu a haɗa da uku, uku a haɗa da huɗu, shikenan sai a ce tara, sai a ce je ka auri mata tara. Wannan babauci ne wanda babu irinsa. An fahimci wannan zancen? Za ka dole ne a koma a fahimci abu yadda musulman farko suka fahimta. Bai halatta mutum ya auri mata sama da huɗu ba, wannan ita shine musulunci. An fahimci wannan zancen? Sai daga cikin abin da zai nuna mana haka, annal ayata, cewa ita wannan aya lam tadhkur akthara min arba'in, bata ambaci sama da huɗu ba, ko ba a faɗi ba a ce masna wa thulatha wa ruba wa khumas wa sudas wa suba wa thuman wa tisa, duk ba a faɗi wannan ba. Ballantana mutum ya tafi Zuwa ga wannan fahimta, abin da aka tsaya iya lafazin mai ruba shine mafi girman adadi. A sannan wannan aya ashe ta nuna kenan la yajuzu lirrajuli an yatajawaza hadha al-adad, cewa bai halatta ga mutum ba ya wuce wannan adadi wajen matan da zai aura. Misali, suna ba da misali a Larabci, suna cewa da za a ce wa mutum qassim hadhihi ad-darahim baina ha'ula'i rijal dirhamaini dirhamaini wa thalatha wa thalatha wa arba wa arba. Da za a ba wa mutum dirhami da yawa ko naira, yanzu mai amfani da naira, sai ba mutum naira 1,000, sai a ce ka raba wa waɗannan mutanen dirhami biyu biyu, dirhami uku uku, dirhami huɗu huɗu. Kai yanzu aka gaya maka wannan, aka ce ga wannan ka raba wa mutane, yanzu in aka ce naira ɗaya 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 sai mutum kuɗin ya yi ƙasa da yawa ko? To a ce a baka 10,000, a ce ga mutane huɗu, ka rarraba musu biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu. Za ka iya fahimtar ya halatta ka ba wani mutum ɗaya ka bashi naira 5,000? Za ka fahimci wannan? Ba za ka fahimta ba, saboda abin da ake nufi a cikinsu wasu ka ba su biyu, a cikinsu wasu ka ba su uku, a cikinsu kuma wasu ka ba su mene? Huɗu. Shikenan abin da ake nufi. Ashe kenan babu wani abu da zai nuna an halatta maka kai ƙari akan haka. To irin wannan abin da zuwa Qur'ani shine irin wannan abin da ke bakin Larabawa, haka suke magana da irin wannan yare. Lam yakul lahu an yu'tiya ahadan akthara min arba'a, ba shi da ikon ya baiwa wani daga cikin su sama da guda huɗu, mana 4,000. Abu na biyu, inda wannan ayar tana nuni akan cewa babu iyaka ga adadin matan da wani muayyani mutum zai aura, to da zai zama ambatan adadin laguwan da ba shi da fa'ida. Shine ma'anar lagu. Duk abu ko a cikin Alƙur'ani babu lagu. Duk Ƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe babu wata kalma ɗaya da za a ce wannan ba a ma buƙatarta, shirme ne, me yasa aka sata? Duk inda kaga an sata to akwai manufa. Ko abin da masu nahawu suna suke ce masa za'idi, wasu malaman ai ba su yadda a kira shi za'idi ba, ana faɗa ne cewa ta zo ne ko dan ta'kidi ko makamanci wannan. Amma a ce ba a buƙatar abu, kamar kenan Allah madauki ya sa wani harafi a cikin Alƙur'ani kuma babu buƙatarsa. Allah ko baya wannan, ba zance ne irin na mutum ba, ballantana a ce za a kai wani mai dubawa ya duba ce a wannan a cire, ma'anar ta fito ko ba wannan, ma'anar ta fito ko ba wannan. Duk maganar Allah daidai take, babu kuskure a ciki. Don haka tunda ba a faɗi sama da haka ba, to ba a iya fahimtar cewa wannan abu za a iya a ƙari akan haka. Li'anna al-umuma mustafadun min qawlihi ma taba lakum minan nisa, domin ana fahimtar umumin lafazin cewa kowa abin ya shafe shi daga inda ya ce ma taba lakum minan nisa, ko aure abin da kuka so daga mata, kowanne abin, duk adadin da kuka so, ko in ce kai duk irin abin da ya muku daɗi na mata ko aura. Wannan shine umumi. Amma tunda aka zo aka ce masna wa thulat wa ruba, to wannan tahdidi ne, umumin a iya can ya tsaya. An gane? Yawa, me ake, a ina ne umumin? Kun fahimci me ake nufi da umumi? Yawa, gamamman hukuncin da ya shafi babu kaidi shine abin da ya muku daɗi. Me ma'ana abin da ya muku daɗi? Siffofin da kuka ga sun dace da irin matar da kuke so. Akwai siffofi da yawa, jiya mun yi magana su, ko mace mai addini, mace mai dukiya, mace mai kyau, ko mace yar dangi, mace mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Mun ce ma wannan shi ma ba hasari ba ne, zaka iya duba duk siffar da kake so dangane da mace kace shi kake so. To a wannan wurin ne za a baka dama ka buɗe ƙofa komai ka je ka shiga ka ɗauko duk siffar da take ba mummunar siffa ba ka iya ɗaukar ta. Amma wajen adadi tunda aka ce masna wa thulatha wa ruba, to an tsaya iyakan ruba ne, babu zancen a abin nan ƙari akan huɗu. Ai kun san duk wanda ya karanta littafan fiqh ya san hatta maganganun da malamai suka yi akan shin ya halatta mutum yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya sai bata gama idda ba, ya halatta ya je auro wata? A kun san maganar malamai akan wannan. Me yasa har aka kai ga irin wannan matsalar? Ai saboda haɗuwar matan guda biyar a lokaci ɗaya ya saba ma duk abin da shari'a ta zo da shi. An fahimci wannan abu. Haka babu wani malami da zai zo ya kafa hujja da irin waɗannan zantattuka kamar da na ambata. Masu irin waɗancan ra'ayoyi kamar wancan mai 89 dama Asali irin jahilan nan ne waɗanda ba su yi komai ba, ba su karanta addini, la fiqhu, la hadisi, la tafsiri. Irin alarammomin nan ne waɗanda suke yin irin bugun ƙasa, ake zuwa wurinsu ana ce musu malamai, ‘yan tsubbu. Irinsu ne fa shi wancan ɗin mai guda 89. Su ko waɗannan kuma dama asali ba malamai ba ne, ba a sa su a malamai. Sukan faro abu daga haddar Qur'ani, sun haddace Alƙur'ani amma ba su san komai na ma'anarsa ba. Wanda ya haddace Qur'ani bai san ma'anarsa ba, ba a sa shi a malami. Don haka haddace Alƙur'ani ba ilimi ba ne shi kaɗai, sai an haɗa da sanin ma'anar Alƙur'ani. An fahimci wannan abu. Kuma in kun lura da irin musifin da suke damun mu da yawa a arewacin Najeriya, wannan harkar tana daga ciki. Ƙungiyoyi da yawa da ake samu a cikin al'umma yanzu, irin waɗanda ake ce ma 'yan fuffuke ko digawa, yawwa, waɗanda ba su yarda da sallar juma'a ba, ba su yarda da aikin haji ba, amma suna nan a cikin al'ummar musulmi, kuma har suna zuwa suna farautar mutane da sunan ana karanta Alƙur'ani. Su mutane a jahilci, daga an ga mutum yana karanta Ƙur'ani ya ce, "A'a, makaranci ne, ai malami ne." Zaka duk abin da ya zo da shi shikenan sai a karɓa. Ya jama'a, musulunci ba haka yake ba. Musulunci ilimi ne. Yau sai da ilimi, ilimin sanin ma'anar fassarorin Alƙur'ani, amma ba mutum kawai dan ya haddace Alƙur'ani bai san me yake ciki ba ya kawo komai. Yanzu wanda zai zo ya ce ya haddace Alƙur'ani amma ba zai sallar juma'a ba, to a wani Ƙur'anin ya fahimto ba a sallar juma'a? Ina ce umarnin sallar juma'a kuru-kuru yake a Ƙur'ani. To suna nan waɗannan mutanen ba sa sallar juma'a, ba za su yi ta ba. Wannan ba 'yan shi'a ba ne fa, suna nan su kuma wani abu ne su ma daban. A irin wannan kuma haka aka samu 'yan tatsini, ko ba haka ba ne? Su ma me ka ce musu ba san Qur'ani ba? I, ba su san Qur'ani ba ma'anarsa, amma sun haddace lafazinsa. Suka zo suka ce hawa keke haramu, kafirci ne. Ba mazancin haram ba fa, maballin riga kafirci ne. Duk masu wayo a 1980 duk kun san fitinar da aka yi a Kano a lokacin waɗannan abubuwa da wasu wurare. Haka kawai sai mutum ya zo ya kafirta mutane, ya ce saboda wani ya sa belt, wani ya hau babur, duk abin da bature ya zo amfani ya zo da shi, to amfani da shi kafirci ne. Sai ka gaya min yanzu idan mutum ya ɗauki irin wannan addinin, a wace ƙasar zai rayu? Sai dai tona rami ya koma ciki. In ba haka ba, ba zai yiwu ba. Don haka musulunci kuma Allah bai yi shi don ya zama da irin wannan surar ba. To don haka shi yasa yake da muhimmanci wallahi harkar shugabancin al'umma sai an kula da harkar addini. Yawwa, da sarakuna su ɗauki abu da gaske wajen abin da ya shafi duk wanda aka ji ya fito da irin waɗannan ra'ayoyi, a ɗauko shi a haɗa shi da malamai. Yawwa, a yi masa magana. Yanzu irin haka waɗanda masu ‘yan ƙur'aniyun su ma ba su yadda, wasu ma akwai wanda suka daina sallah. A kullum nakan gaya muku wannan. Za su yi wa ai ba su samu sallar azahar a cikin Alƙur'ani ba da sunanta na azahar, ba su samu la'asar ba, ba su samu adadin raka'o'i ba, don haka su sun daina yi. Ko wanda ya zauna baya yi, kuma haka ya mutu ya bar duniya baya sallah. Sai ce ai asalin sallah a Qur'ani ita ce addu'a, don haka addu'a kawai yake har ya mutu. Kuma irin waɗannan suna nan fa su ma a cikin mutane, suna nan a ƙauyuka sun dabaibaye mutane. Ina waɗanda zaka ga sun ce kar a bi ganin watan sarki, kar a yi sallar idi tare da mutane, suna nan kuma har suna taruwa a wasu ƙauyuka nan kusa suna yin tasu daban. Duk kuma saboda hukumomi sun ƙyale waɗannan abubuwa. Da an tashi tsaye duk ya kamata a dakatar da waɗannan abubuwa. In ba haka ba, haɓakar da suke zai ja wata rana a kasa yin komai a kai. Kuma shi irin wannan ɗin ne ta da tatsini ba wani abu ba ne. Amma in dai har za a bar a ce wai ai kowa ra'ayinsa yake yi, tunda addinin akwai saɓani da yawa, ai akwai abubuwan da ake akwai saɓani, akwai wanda babu saɓani. Duk lamari na aƙida da usulin foundation da aka kafa addini, to fa zancen saɓani a cikinsa. Yadda adadin raka'o'in sallah suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da muke yi a yanzu, da masu huɗu da masu uku da mai biyu, haka suke tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu canzawa. To duk wanda zai zo ya canza wani abu yanzu ya ce ba za a yi kaza ba, to kun ga shine ya zo da sabon addini da ya saba wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma barin sa ke jawo irin waɗannan matsaloli. Muna fama da matsala a zamanin yanzu ta maganar yanci, yanci, yancin dan adam ɗin. Idan ba tashi tsaye aka yi, lalle hukumomi su ji cewa shugabancin da suke na al'ummar musulmi ne, Kuma al'ummar musulmi an san meye musulunci, kuma da malaman musulunci su haɗu wajen bayanin waɗannan usul ɗin, duk wanda ya kauce musu a ɗau matakin da za a ɗauka a kansa, musamman dai a irin waɗannan manya-manyan matsalolin da za su sa mutane a cikin ruɗani. Sannan abu na uku, wannan aya ta maganar masna wa thulatha wa ruba, siqat, an koro siyaƙin maganar ne fi ma'aridil imtinani. Na faɗi wannan ran nan, wato a siyaƙi ne na bayyana irin baiwar da Allah ya yi wa ɗan adam, ya yi masa baiwa kaza, an masa baiwa kaza, an masa baiwa kaza. Alal rijali, irin abin da Allah ya yi wa mutum namiji, bima ahallallahu lahum, na abin da Allah ya halatta masa ya aura. Falau jaza lirrajuli an yatajawwaza akthar, an yatazawwaja akthar min arba, inda ya halatta mutum ya auri sama da guda huɗu, lakana dhikruhu fil ayati aula. Tunda Allah yana jero mana ni'imomin da yayi ne, in kuma ƙari akan huɗu ni'ima ce, to ya kamata a ambaci wani abu da ya fi hudun sai ya zama ni'imar ta cika. An fahimci abu? Allah idan yana lissafa ni'imomi da yake yi, to yana faɗin mafi cikar ni'imar da yawa ɗan adam ne. In kuwa sama da huɗu shine cikar kamala, to ita za a faɗa. Tunda aka tsaya a huɗu, to ita ce kamalar a ni'imar da Allah ya so ya bayyana wa mutum namiji abin da aka halatta masa ya aura na mata. An fahimci wannan zancen? Yawwa. Li'annahu kullama kathurat an-ni'am wal mubahat kanat al-minnatu atam. Duk inda Allah yake lissafa baiwa, an muku kaza, an muku kaza, to ana cikawa ne. Duk wanda za ta zo ƙari, za ka ga galibi tana cikawa ne ga wadda ta riga ta zuwa. To tunda ku aka tsaya akan ruba a jerin ni'imomi da Allah ya wa namiji wajen matan da zai aura, to magana ce ta me? Ta rufe ƙofar adadin abin da za a aura. To mu dawo zuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in babu su ba za ka fahimci addini ba. Mun san kissar wani bawan Allah sunansa Ghailan ibn Salama as-Saqafi. Hadisin sa ya inganta, Malam Albani ya hassana shi na cikin Irwaul Ghalil, cewa ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa da mushriki, ya zo ya musulunta. Da ya musulunta sai ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce matansa 10 kuma duk sun musulunta, mata 10. Wannan abu ne sananne, an yi shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce masa masna wa thulatha wa ruba, dan haka kori ɗaya ka bar tara, biyu a hada da uku a hada da huɗu. Ba haka ya ce masa ba, sai ce ikhtar minhunna arba'a, ka zaɓi huɗu daga cikinsu ka saki sauran su yi haƙuri. Shine nan malamai har suka zo suke ta tattaunawa, to irin wannan wacce mutum zai fara, zai duba tsufa, zai duba koko daga ƙasa zai faro. Da ku ne za a tambaye ku ne za ku zaɓa. An ba wa ɗan adam a irin wannan yanayi ya zaɓi duk wanda ya so. Yawwa, to abin da muke zance ba wannan zancen zaɓin ba ne, amma asali inda a ce ya halatta ya tsaya da waɗannan goma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, amma tunda bai halatta ba sai ya ce zaɓi guda huɗu ka rabu da sauran, kuma hakan yi ya je ya same su suka daidaita. Kuma tunda an zo da imani, kowace ta imani ta yarda da musulunci, kuma sun yarda shari'ar musulunci bai ta yarda da wannan ba, duk suka sallama suka miƙa wuya suka bar masa. Wasu malamai su ce ƙuri'a za a yi, wanda ita tafi adalci. Yawwa, amma kowanne mutum yayi zaɓin, tunda magana ce ta wa zai zauna da shi, ba matsala ba ce in yayi zaɓe, amma in yayi ƙuri'a ya fi nuna adalci wajen su, kuma kowace ta karɓi hukuncin, sai a saka musu, shikenan kai wannan ta a kulla takarda a rubuta, wannan ta ci wannan bata ci ba, a zaɓi guda huɗu, shikenan sai ya ci gaba da rayuwa. To haka wannan bawan Allah yayi ya zauna da matansa. Inda ya halatta ƙari akan huɗu, da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Banda shi Ghailan, akwai wani kuma bawan Allah Al-Harith ibn Qais, wasu malamai kuma sai Qais ibn Al-Harith, shi ma aslama wa indahu thaman niswa, shi kuma ya zo ya musulunta yana da mata takwas. Shi ma ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ikhtar minhunna arba'an, ka zaɓi guda huɗu daga cikin su. Shi ma Abu Dawud ya rawaito wannan, kuma Malam Albani ya hassana shi, shi ma cikin Al-Irwa. Akwai hadisin Nawfal ibn Muawiya, duk da shi kuma wannan da rauni a cikin sa, amma da duka wannan ya nuna abin yana da asali daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ƙari akan komai ma ga ijma'i.
Ijma'i hujja ce mai ƙarfi, yadda Qur'ani da hadisi yake da ƙarfi haka ijma'i yake da ƙarfi. Haramun ne wani ya zo ya ihdasin, ya farar da wani ƙauli daban da ya saba ma ijma'in da sahabbai suka yi da tabi'ai suka yi. Wannan baya cikin addinin musulunci. Mu cike da maganar al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, wanda ya rasu 204 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, babban malami ne da kowa san in an ce Imamu na Shafi'i, wanda ake dangana mazhabar Shafi'iyya gare shi ko yawwa. Ga maganarsa, yana cewa fadallati sunnatu a fadallat sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hadisansa da ayyukansa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni ala anna intiha Allah azza wa jalla fil adad bin nikahi ila arba'in, cewa tukewar da Allah ya yi wajen adadin matan da za a aura, ya tuke ya tsaya a 40, guda huɗu, tahrimun, tahrimi ne, haramci ne, an yajma'a rajulun bi nikahin baina akthar min arba'in. Wato wannan yana nuna haramci ne ga mutum ya tara mata ya auri sama da guda huɗu, in ji al'imamu Shafi'i. An fahimci wannan? Ya faɗi wannan a cikin littafin Al'um nasa. Sannan kuma wannan mas'ala, mana Ibn Taymiyya ya ambaci cewa ijma'i ne shi ma akan wannan, babu wanda ya saba a cikin malaman musulunci dangane da wannan mas'ala. Don haka bai halatta wani mutum ko malami ko ba malami ba ya zo ya ce maka ai babu wani dalili kuru-kuru da ya hana a yi aure sama da mata guda huɗu. Kun gamsu? Don haka da'awar a ce akwai ƙofar da wani zai zo ya ce zai auri mata sama da huɗu, ko da wani tawili ko da wani zance, wannan babu shi a malaman musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ilmantar da al'umma, ya dawo da mu kan tafarki madaidaici akan kowane lamari. Wannan kenan ya wadatar insha Allah dangane da wannan mas'ala insha Allah. Mu je aya ta 4, ko ita ce za mu yau? Haka ne? Dama ba mu karanta ba ko? A mun karanta jiya, ta biyar kai za mu yi. Yawwa. Allah subhanahu ta'ala yana cewa ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم، kada ku baiwa wawaye, haka Allah ya kira su wawaye, kada ku ba su dukiyoyinku, haka Allah ya kira abu dukiyoyinku, bai ce dukiyoyinsu ba. Wannan aya ita ce asali dangane da abin da ake kira alhajiru da na ambata mana jiya. Ko me alhajir? Shine tsarewa, hanawa, dakatarwa. Yana zuwa kuma har yanzu alhajir ma'anar al'aql, domin dama shi hankali ai asalinsa dama ana kiransa hankali ne saboda daga lafazin akala ne. Ai kuna jin akala da ake sawa raƙumi ko? Me yasa ake sa masa akala? Ana ɗaure shi dan kada ya tafi ya gudu. To haka nan hankali, Allah ya sanya wa ɗan adam hankali ne dan ya zama shi zai tsare shi daga faɗawa cikin abin da bai halatta ba. Shine asalin sunan hankali. Kamar an baiwa ɗan adam, kamar yadda Allah madauki ke cewa ne qasamul lidhi hijr. Lidhi hijr a nan me ake nufi? Ma'abucin hankali. Yau don haka alhijr ana nufin hankali, ana kuma nufin wannan tsarewa din. A istilahin malamin aka ce alhajru, to ana nufin tsarewa da hanawa ga dukiyar wanda hankali bai ishe shi ba, a hana shi tasarrufi da wannan dukiyar har sai lokacin da ya samu hankali. Wannan kuma magana ake yi ga waliyansa. Yanzu wannan faɗin Allah maɗauki yana magana ne da waliyai. Waliyai ana nufin majibintan mutum, kamar iyaye, ‘yan uwan iyaye, ma'ana waɗanda dai suke waliyanka da idan lamarinka ya tashi su suke wucewa gaba, to da su ake. Allah yana ce musu wala tu'tu sufaha'a, kada ku baiwa wawaye amwalakum, dukiyoyinku. Asali zancen Dukiyoyinsu ne, to amma Allah maɗauki ya ambaci dukiyoyinku don ya nuna muhimmancin waliyi yana da tasarrufi akan dukiyar wanda ba shi da hankali. Shi yasa sai dukiyar ma sai aka dangana ta zuwa ga waliyin kamar tasa ce. An fahimci abin saboda nuna muhimmancin a tsayuwar waliyi akan haƙƙin wanda ba shi da hankali. A dukiyoyinku wanda Allah ya sanya ku, ku ne masu tsayuwa a kansu. Warzuquhum fiha, ku arzuta su a ciki, ma'ana ku ciyar da su, waksuhum, ku tufatar da su, amma ya zama ku za ku riƙe dukiyar. Yanzu idan mutum ba shi da hankali, ko mahaukaci, ko garma garma, ɗan taɓaɓɓe taɓaɓɓe, mai ɗan motsi a hankali, ko makamancin wannan, sai ya gaji dukiya ko aka ba shi kyauta, dukiyar kuma tana da yawa, to waliyansa su za su riƙe dukiyar, su riƙa kula da ita, domin in ka bar shi zai iya zuwa haka kawai a irin tasarrufi irin nasa, zai iya cewa in gidaje ne, rana ɗaya zai iya kiran wani ko abokinsa mai irin hankali irin nasa, ko wasu jama'a kawai sai zai ce kai zo na baka wannan gida. Ana iya haka ko ba za a iya ba? To saboda shari'a ta tsare masa dukiyarsa, la'alla wani abu zai zo na ai masa magani, la'alla wani abu zai taso na kulawa da rayuwarsa, la'alla zai zo ya warke, zai aure, in yi auren nan zai yi ƴaƴa. To kaga a zo kuma dukiyarsa a bashi ya lalata ta, ba a kyauta masa ba. Don haka sai a ɗauki kula da dukiyar a danƙa shi a hannun masu hankali daga cikin waliyansa, sai sun zartar sannan ya abu. Wasu malamai suna kasa abin hali suna cewa kashi uku. Idan ya yi tasarrufi, in mutum mai garma garman hankali ne ba mahaukaci ba, in ya ba da wani abu in ingantacce ne to yayi, in akwai mai in abun kai mai amfani ne to za a iya ingantar da shi a bar shi ya ci gaba. In kuma abu ne mai cutarwa ya zama batsilan, za a hana. In kuma wani abu ne tsakanin amfani da cutarwa to a nemi izinin waliyai, in sun ce yayi to yayi. Wannan mai sassauƙan hankali wanda bai gama kintsuwa ba kenan. Amma in cikakken mahaukaci ne to wannan babu zancen a bar masa dukiya, ba za a danka masa dukiya a hannunsa ba. Kuma daga cikin abin da malamai suka ɗora har yanzu, mun sha wannan magana, idan wani abu ya taɓo dangane da abin da ya shafi zakka, to za a yi zakka da wannan dukiya. To kaga in an bar shi yana ba da ita kyauta, yana baiwa mutane, to ba za a samu wannan haƙƙin ba. Sannan kuma in ya taɓa dukiyar wani, to za a ɗauka daga cikin wannan dukiyar tasa a biya, domin haƙƙin mutane baya salwanta saboda mahaukaci ya yi kuskure. An mun sha wannan zancen ko? Ko kun manta? Misali mahaukaci an san shi ba shi da hankali, kawai yana tafiya sai ya ɗauki, ya zo wucewa ga wani bawan Allah ya yi fakin motarsa a ƙofar gida, kawai ya ɗauki wani sanda da yake hannunsa kawai sai ya rotsa ya fasa masa gilashi. To me hukunci a shar'ance? Za a zo a ce a ai ba shi da hankali, sai haƙuri. To shari'a bata ba da irin wannan abu ba, haka ake ba. A shari'a sai a je a samu waliyansa, waliyansa su za su ɗauki nauyin su gyara wa mai mota motarsa. Rashin hankalinsa yana tare da shi, kaga ya koma kenan su su riƙa ɗaukar nauyin tsare shi a gida da kula da shi da hana shi irin waɗannan abubuwa. Amma a shari'a mutum baya yin hasara haka kawai saboda mahaukaci ne ko saboda yaro. Haka yara ƙanana suna wasa sun fasa wa mutum gilashi, in za a iya samun iyayensu a tattara wane ne yayi, duka wajibi ne wa iyayen yaran nan su biya mutum motarsa ko abin da suka yi masa ta'adi. Wannan shine shari'a, ita ce adalci. Ba za ka ɗauki nauyin abin da baka da laifi a cikin sa kawai a ce saboda yaro ne ko saboda mahaukaci ba. An fahimci wannan? Amma dai tun da shi ba bai balaga ba, bai kai girman da shari'a za ta hau kansa ba, ana ɗora akan waye? Akan waliyansa. To wannan shine dalilin ma da yasa Allah madauki yake maganar da waliyan, cewa waliyai kar ku ba da dukiyoyin wawaye ku miƙa musu su yi abin da suka ga dama. A'a, ya zama cewa ana kulawa, ana tsarewa. To amma da tufatar da su da ciyar da su a yi daga wannan dukiyar, dukiyar su ce ba mai hana musu, to amma kuma ba za a ba su tasarrufi da ita ba. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana ta alheri. Malamai suka ce kamar a riƙa gaya musu cewa ka gaban Allah ka kwantar da hankali, wala duk dukiyar nan da ka gani taka ce, ba tawa bace, kuma ina da niyyar duk lokacin da lamarinka ya sauƙaƙa insha Allah zan ɗauki kayanka duka in baka, mu ba a hankali insha Allah. Ka irin wannan kalmomi dai masu kyau, Kar kai masa zagi, kar kai masa faɗa da hayaniya yadda zai sake rudewa, kila kai ma ya hau kanka. Amma kai masa magana ta nutsuwa cewa lamarin nan duka ba komai, taka ce ba tawa bace, amma muna jira ne in Allah ya sauƙaƙa al'amura. Na Allah zaka ji tsoron ka ce masa in ka samu sauƙi ko kai mahaukaci ne sai wani abu ya faru, amma ka faɗi kalmar da ba za a samu matsala ba, cewa insha Allah ta'ala in abubuwa suka daidaita zan ɗauki dukiyar ka za a dawo maka da ita. Malamai suka ce wannan shi ake nufi da qaulan ma'rufa ɗin, ka gaya masa magana wadda take a mai kyau. So mu karanta abin da malam ya ambata. As-sufaha'u jam'u safi. In an ce sufaha'u, ko Hausawa ai suna cewa wannan safihi ne ko? To dai dama yadda take a larabcin haka aka ɗauko. Ma'anan safihi shine wawa. Wawa, Hausawa suna amfani da wawa suka nufi zagi, amma asalin wawa shine wanda baya iya kafa hujja, fahimtarsa ba ta da ƙarfi, ba a iya wakilta shi ya zartar da abu, ba shi da natsuwar da zai iya yin abu shi kaɗai sai da kulawar wani. An fahimci abin? Wannan dai yana cikin ma'anonin wawa. To idan mutum wawa ne, ba ta sigar zagi ba fa, ana nufin ta ɓangaren wannan hankalin nasa, to jam'i ne na abin da ake nufi da safi, wa huwa man la yuhsinu tasarrufa fil mali. Wasu kuma kamar da malamin ambata suna shine duk mutumin da baya iya kyautata alaka da dukiya. Duk wanda baya iya kyautata alaka da dukiya zaka iya kiransa wawa. To kamar yaya? Wanda duk in aka bashi dukiya mai yawa rana ɗaya zai almubarazantar da ita, ya zama ya lalata ta, to wannan sunansa mai wawa. To wannan kila ka ce ko da hankalinsa daidai ne ta ɓangaren cewa ba mahaukaci ba ne, misali, ko saboda irin ƙuruciya ko wauta ko abin nan gaulanci ko kuma shagwaba ta yi yawa. Kun sa akwai wanda shagwaba ta kan lalata su. Yau gashi ya kai girman hankali amma kuma an shagwaba shi, don haka ba a tarbiyyantar da shi akan girma ba. Kun san girma yana buƙatar a koya wa yaro yadda zai girma. Wani shi ake nufi dama da tarbiyya, wanda zai bar ɗa kawai duk abin da ke so a yi masa, a yi masa kaza, har ya ta faɗa da uwar dan me za ta hana shi kaza. Wani lokaci kaga uwa ce ke shagwabawa, wani lokacin kuma uba ne ke shagwabawa. Duk abin da ke so a je a sai masa, yaro kankani bai iya tuƙi ba, a sai masa mota ya ta kashe mutane, ya buge nan ya buge nan, kuma an je gun yan sanda uban ya je ya tsaya ya ce ai ba komai, a je a fito da shi lokaci guda, kuma gobe ya sake. Ai an san irin waɗannan. To wannan ko yana da hankali sunansa me? Wawa. Shari'a ta wajabta a kame wannan a daina bashi dukiya dan kada ya lalata. A sai ce in ma li adami aqlihi, ko saboda hankalinsa, kal majnuni, kamar majnuni. Majnuni marar hankali, mai tabin aljanu, shi yasa da ma ake ce masa majnun. Mai alaka da hankali, amma na tabin hankalinsa yana da alaka ko da aljanu. Yawa, wal ma'tuhu, al ma'tuhu shine wanda muke cewa garma garma. Yawa, kun san da ake cewa haka garma garma saboda raunin ko saboda wani abu na halitta, irin ko irin wanda akan halicce su da irin dan kankanin kai ɗin nan da ba sa fahimta, ba sa, wato wani abu na halitta su bai gama cika ba, ko kuma dai saboda wani dalili a hankalin ya zama baya gane abubuwa, baya iya magana a fahimta, ba kuma a iya masa ya gane yadda ya kamata, to duma shi ake ce ma al-ma'tuhu. Tabin hankali ne amma kuma ba na aljanu ba, ba majnuni ba ne. Yawa, wa nahwihi ma da makamancin su. Wa imma li adami rushdihi, akan cewa mutum wawa kuma saboda rashin shiryarsa, ko yana da hankali in ba shi da shirya, kamar wancan shagwababban da na ba da misali, ko mai almubazzaranci ga dukiya baya iya kulawa, kasagiri kamar yaro ƙarami, wa ghairi rashidi, da kuma wanda dai ba kintsatse ba. Duk wanda ba kintsatse ba shi ma a layin wawaye ake sa shi. Fanaha Allahu al-awliya. To a wannan aya Allah ya hana waliyai, waliyai ma'ana majibinta mutum irin wannan, an yi utu ha'ula'i amwalahu, an hana su waliyan su baiwa waɗannan irin mutanen dukiyoyinsu, khashyata ifsadiha wa itlafiha, dan tsoron lalata dukiyar da halaka dukiyar. Li'anna Allah ja'ala al-amwala qiyaman li ibadihi, domin ku Allah madauki ya sanya dukiyoyi ne dan ya zama abun a kula a tsaya da su ne, abu ne da aka sanya bayi su riƙa tsayawa da dukiya suna kulawa da su, fi masalihi dinihim, Wajen maslahar addinin su, wa duniyahum, da kuma duniya. Wannan yana nuna mana musulunci ya damu da harkar economy, ko ba haka kawai ake barin abubuwa ba. Maslaha shine common interest, abin da ya shafi al'umma baki ɗaya, abin da zai jawo gyaran al'umma. Mafsada kuma shine mummunan abu da zai kawo lalacewa. Shi yasa dama malamai suke cewa ana yin hajiru ne saboda hikima biyu, ko hajirun ko irin nau'i kai guda biyu ne, ko ya zama akan dukiyar mutum shi kansa saboda amfanin kansa kada ya zo ya lalata ta, ko kuma saboda kada ya lalata na mutane. An gane? Duk kowanne ana iya hana shi amfani da dukiya saboda kada ya halaka dukiyarsa ko kuma kada ya halaka dukiyar wasu. Misali, suka ba da misali kamar a ce idan mutum akwai basussuka da yawa a kansa, kuma gashi garma garma ne ba shi da nutsuwa, to ba a barinsa da dukiya kafin a gama lissafin sai a tsare dukiyar. In ba haka ba rana ɗaya zai je ya lalata ta, kuma ga dukiyar da babansa ya bar masa ba a biya basussuka ba, kagan aka bar masa me zai faru? Zai lalata ta har a rasa abin da za a biya bashi a ciki. Haka nan duk mutumin da yake da dukiya da ya koma ba wai ta gado ba ce, amma kuma ya zama ba shi da nutsuwa da shiriya da kintsuwa, in zai lalata ta kuma akwai bashin jama'a da haƙoƙin jama'a a kai, to ai masa hajiru a dakatar da shi daga tasarrufi. Malamai sun tattauna har yanzu akan shin a hajirun shari'a ce take yi ko waliyin zai iya yi da ƙarfinsa na waliyi. Wasu malamai sun nuna in mutum zai iya da kansa kuma shi mai dukiyar ba tare da ya masa tawaye ba, ba matsala, ya yiwu. Wasu kuma suna cewa don gudun fitina a kai wa alƙali yayi, kamar mun yi wannan zancen jiya. Yawwa, ma'ana sai a ɗauki wannan mai irin taɓuwar hankali a ce ga irin halin da yake ciki. A zamanin yanzu ma saboda tabbatar da abubuwa ya fi kyau a ce a je gun likita ya tabbatar da wannan mutumin ga irin ɗabi'arsa, cewa bai dace da tasarrufi ga dukiya ba. Sai a je kuma gun alkali a ce to ga takardar likita ya ba da umarnin cewa wani bai cancanci tasarrufi a dukiya ba. Sai alkali ya rubuta takarda cewa wane duk abin da ya yi sai idan shari'a ta yarda da shi ko waliyansa sun yarda. Kaga wannan sai a fitar da shi daga wasu su cuce shi. In ba haka ba wasu za su iya zuwa su same shi a ce to muna son gonar kuɗin nan ta wuri kaza za mu saya, sai a je a ce to ta miliyan 10 ce, sai kaga sun saye ta a 300,000. Kuma sai su je su yi takarda sai su kawo masa, sai ya dangwala ya sa hannu, kawai sai a ce ciniki yayi. To irin wannan in akwai irin wannan takardar, kaga sai waliyansa sai su kai ƙara gun alƙali, sai wancan da ka ba da takarda a kansa ba shi da ikon tasarrufi, to ga wasu sun je sun masa haka, sai a kira su a ce ina takardar, ina sa hannunsa, ina kaza, sai a nuna musu a ce to ai ga takarda mu mun bayar cewa bai halatta yayi kaza yayi kaza ba, don haka ciniki ya tashi. A irin wannan zamanin duk akwai buƙatar a riƙa bin irin waɗannan al'amura saboda kada a cuci mutane. To ya ce qiyaman li ibadihi fi masalihi dinihim wa dunyahum, ya ce wa haula'i la yuhsinuna alqiyama alaiha, waɗannan kuwa ba su cancanci, ba su da damar su iya kyautata tsayuwa akan dukiya. Tsayuwa ana nufin kulawa, yawa shine ma'anan ja'ala Allahu lakum qiyaman din, ya sanya ta a tsakaninku ku riƙa kula da ita. Duk dukiya ana son a kula da ita. Haka ashe asalin musulunci bai koya mana almubazzaranci ba, ya hana mana, ya ma umarni, ya yi hani akai, wala tubazziru tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. A gani wannan shine hukuncin shari'a, haramun ne ai almubazzaranci da dukiya. Da haka kawai dan mutum dukiyarsa ce in ba shi da hankali a ce a bar masa, wannan ba daidai ba ne. Wajibi a tsare ta, a kula da shi a cikin dukiyar, amma kuma a hana shi yin abin da ba daidai ba. Fa amara Allahu alwaliya, sai Allah ya ba da umarni ga waliyi Allah yu'tiyahum iyaha, kada ya ba su su irin waɗannan mutanen, wato wawayen ko masu raunin hankali, kada ya ba su iyaha, ita wannan dukiya, bal amma abin da zai shine yarzuquhum minha, ya riƙa ba su ciyarwarsu a ciki, ma'ana ya ciyar da su, wa yaksuhum. Galibi a larabcin aka itlaqin rizq daban yake da yadda mu a hausance muke cewa arziki. Mu idan an ce arziki a gun Bahaushe ana nufin me? Kuɗi da dukiya ko? Yawa, galibi a haka din ne ko a larabcin, amma galibi ana itlaqin rizq akan abinci. Yawa, abinci. Yawa, shi yasa nan kun ga ya zo da maganar rizq da kuma mai kiswa. Ma'ana a ciyar da su, a tufatar da su. Wa yubzalu min ko Wa yabdhulu minha ma yata'allaqu bi daruratihim, kuma a ciki za a kashe abin da yake da alaka da larurarsu ta rayuwa, larura, wa hajatihim, da kuma buƙatuwa. Ma'ana a cikin buƙatun ɗan adam, ai mun sha magana ana kasa su kashi uku ko? Akwai daruriyat, akwai hajiyat, akwai kamaliyat. Yau to daruriyat su ne abubuwan da mutum zai mutu in babu su, kamar abinci ko da sauran abubuwan da rayuwarsa take da alaka da su. Har tufatarwa tana cikin larura, domin ba haramun ne a bar musulmi tsirara. Kar ka zo ka ce a to tunda kuɗin bai isa ba kaza a bashi yana yawo tsirara, a larura ne a tufatar da shi. Gashi kuma dama an yi nassi akan haka. Haja kuma shine wasu abubuwa na buƙata wanda zai iya rayuwa ko ba su. To wasu gida wanda yake ƙari akan wani gidan da makamantansu, yau ado ga ɗakuna kuma wani duk a cikin kamaliyat suke. Yauwa, haka aure, idan an lura da hankalinsa ko ba shi da isasshen hankalin da zai tsaya da mata, shi ma ba lalle ba ne, sai ya haƙura gwargwadon dai yadda halin mutumin yake da yanayi, ta nan ake auna waɗannan daruriyat da kuma hajiyat. Wa an yaqulu lahum qawlan ma'rufa, su gaya musu maganganu masu daɗi masu kyau waɗanda shari'a ta san su, ba miyagun maganganu ba. Bi an ya'iduhum, su musu alƙawari, idza talabuha, in suka zo misali su waɗannan wawaye suka nemi a ba su dukiyarsu, to sai ya'iduhum, sai su musu alƙawari, annahum, cewa sayadfa'unaha lahum ba'da rushdihim, za su ba su dukiyarsu bayan sun shiryu, bayan sun kintsu, in Allah ya kawo sauƙi ga yanayinsu, wa nahwu zalika. Wa yulattifu lahum fil aqwali, su tausasa musu wajen magana, kasi musu magana mai kaushi, jabran li khawatirihim, dan kwantar da hankalinsu. Ne kar a gaya musu magana da za ta daga musu hankali. Wa fi idafatihi ta'ala al amwala ila al awliya. Kun ga a wannan ayar mai Allah ya ce cewa wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Ai na faɗi wannan ko? Allah ce waye kada ku baiwa wawaye dukiyoyin su ko dukiyoyin ku, dukiyoyin ku haka ya ce. To kun ga yayi idafar dukiyar zuwa ga su waliyan. Al-amwala ila al-awliya, ya ce wannan ishara ila annahu yajibu alaihim an ya'malu fi amwali sufaha'i ma yaf'alunahu fi amwalihim. Wannan ishara ce kuma zuwa ga waliyai cewa irin abin da za su yi na kulawa dangane da dukiyarsu tasu ta kansu, haka za su yi da dukiyar waɗannan mutane. Kun gane zancen? Ma'ana bai halatta dan ba dukiyarka bace ta wani mutum ne garma garma shikenan kuma sai ka batta ta lalace. A'a, irin yadda ya wajaba ka kula da taka dukiyar ba za ka yi sakaci ta lalace ba, to shi ma dukiyar wannan da aka bar maka amana wajibi kada kai sakaci ta lalace. Musulunci da adalci yake, shi yasa kullum ake son mutum ya zama mai amana. A kalli amanar mutum. Kuma wannan shi yasa malamai suke cewa, kamar da zai zo ya ambata mana cewa idan mutum mai in waliyi ya da'awar wani abu cewa wannan dukiyar da kuka gani mun saya masa kaza a ciki, mun saya masa kaza a ciki, to ba a yi masa musu, saboda amintacce ne akan yin haka, sai idan ana tuhumar wani abu na rashin gaskiya. So mu karasa wannan saboda lokaci. Sai ce ma yaf'alunahu fi amwalihim min al-hifz, na kulawa da kiyayewa, wa tasrifi wa tasarrufi, da kuma kula da gudanarwa, wa adamu ta'arrud lil akhtari, kada su bata ta bijiro ga hadari, duk abin da zai sanya ta ta shiga wani hadari dukiyar, to kada su yi haka. Wa fil ayati, a wannan aya, dalilun, akwai dalili ala anna nafaqatal majnuni was-saghiri was-safihi fi malihim. To wannan aya tana nuna ciyar da yaro ƙarami ko maraya ne misali in yana da dukiya, haka nan da marar hankali da kuma wawa, ciyar da su daga dukiyarsu ne. Kun ga cewa Allah madauki cewa warzuquhum fiha, ku ciyar da su a cikin dukiyar. A cikin ta nan ana nufin minha. Yawwa, idza kana lahum malun, in suna da dukiya, in suna da dukiya to haka za a yi. Liqaulihi, saboda ya ce warzuquhum fiha waksuhum. Wa fihi dalilun, har yanzu akwai dalili ala anna qaulal wali, cewa a maganar da ra'ayin wali Maqbulun fi ma yadda'ihi, ana karɓar ta cikin abin da ya da'awa, fi nafaqati almumkina wal kiswati, dangane da ciyarwar da take zai yiwu da kuma tufatarwa. Misali, idan wasu ‘yan uwa suka so su san yaya dukiyar wannan ɗan uwan nasu marar hankali, a ina ta tsaya, nawa ne ya rage, sai a zo a samu wanda ke kula da ita. An baka amanar dukiyar wane kaza da kaza da kaza daga rana kaza zuwa rana kaza, yanzu me ake ciki? Zai fito da takardu ya ce mun saya masa kaza na kaza, an ciyar da shi abinci kaza, tufatarwa kaza. Yawwa, ya ce wa fihi dalilun ala anna qawla al-wali maqbulun fima yad'ihi. A maganar waliyi, ma'ana mai kula da dukiyar taɓaɓɓe ko mahaukaci ko wawa da makamantansu ko yara ƙanana, maganarsa ita ake karɓa fi ma yadda ihi, cikin abin da ya da'awa. Ma'ana kamar da na ambata, idan aka zo aka same shi, yaya matsayin dukiyar wane, sai ce mun saya masa abinci na kaza, tufatarwa kaza, an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. An gane? To ra'ayinsa shine ra'ayin karɓa. An gane? Me ma'anar ra'ayin karɓa? Abin da ya faɗa ba a yi masa musu. Bai halatta wani ya zo ya ce a'a, mu muna tuhumar ka cinye masa kuɗi ba. Amana ce ya karɓe ta domin ya taimaka. An gane? Ba biyansa ake albashi akan wannan ba. Da haka wannan abin za a kalla, duk mutumin da yake abu don ya taimaka, to asali maganarsa ita ce abin karɓa, sai idan akwai tuhuma da dalilin tuhuma. Shi yasa za a duba idan ya ce yanzu mun ciyar da shi abincin, sai ya faɗi miliyoyi, bayan ko abincin nasa ba zai kai haka ba. Eh, in dai shi kaɗai ne bai kai haka ba, sai a ce amma a hankalce wani ba zai ci wannan ba. Kamar irin yanzu ne za a zo a ce an aje dukiya wani wuri, a ce bera ya cinye misali. Kaga wannan hankali ba zai karɓi irin waɗannan abubuwan ba. Yawwa, Allah ya kyauta. Wajen kiswa haka sai ce don me? Li'anna Allah ja'alahu mu'tamanan. A gani? Domin ko Allah ya sanya shi abin amincewa ala malihim, akan dukiyarsu. Falazima qabulu qawlil amini, dan haka kuwa maganar amintaccen mutum lazimi ne a karɓe ta, tunda an yadda amintacce ne, an ɗora shi amana ne. To amma kuma wajibinsa, kamar yadda muka sani a shar'ance, wajibinsa ya zama ya riƙe amana ne. Riƙon amana musamman akan abin da ya shafi dukiyar mutumin da ba shi da isasshen hankali ko yaro ne saboda maraya ne, wallahi cin ta ba ƙaramin cin bala'i ba ne. Har Allah Qur'ani gashi ya ga mana, za mu zo mu ji, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, me suke ci? Innama ya'kuluna fi butunihim nar. Dan haka ba abu ne mai sauƙi mutum ya hau dukiyar marayu da dukiyar waɗanda ba su da hankali, an ba shi amana ya cinye. Wata ran ma sai kaga yanzu an samu wani ma yana musu, ya ce shi ba amma ba shi ajiyar komai ba. Eh, ina za ku je? Ba ƙara ba ce, ku je duk inda za a je, ai ba takarda a rubuce. Shi ya ɗauka takarda a rubuce ita ce kawai abin da zai kama shi, ya manta akwai rubutun da baya tashi, ran kiyama kuma za a fito da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.